عندنا فصول السنة، والفصول هي:
ألف. باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟ ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Muna gode ma Allah da ya falala ga bayinsa da kyakkyawan ni'ima da ya musu, ya kiyaye wanda ya kama addinin shi azaba. Muna tsarkake Ubangiji. Hankali ko fahimta bai iya kewayewa da hakikanin zatinsa. Muna gode ma Allah. Godiya shi ke kawo ni'ima ya ƙaru. In Allah ya maka ni'ima ka gode, sai ya ƙara maka. Muna neman gafara daga laifinmu. Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah. Ba wani abin nufi sai Allah. Shaidawa da za ta haskaka zuciyarmu daga wannan shaidawan. Mun shaida shugaban Annabi Muhammad manzon Allah ne. Masoyin Allah ne. Allah ya ce mu yi mai salati. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai mai salati ɗaya, Allah ya ma 10. Kai 10, Allah ya maka 100. Salati shi Allah ke yi. Shi har yanzu salati yake yi ma Annabi Muhammad. Ba ya yi ba, yana yi har yanzu. Yana yi har yanzu. Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani, masoya ran tashin alkiyama, shashi da shashi maƙiyan juna ne. Face wanda suka yi soyayya saboda Allah. Allah na magana da bayi, ba wani tsakaninsa da bayi. Allah na ba mu bushara wata rana da wasitan Annabi Muhammad. Kamar da Annabi Muhammad ke cewa ga mutanen yaƙin Badar, da mutanen Badar. Me ya ce? Me ke sanar da kai? Allah ya sanar da, ya tsinka mutanen Badar, ya ce ya yafe musu abin da suka yi. Wata rana Allah na ba mu bushara a ta kan Annabi Muhammad. Kamar da Allah ya ba mu bushara ga mutanen Badar. Ya ce, wa ma yudrika la'alla Allah ittala'a alaihim fa qala lahum qad ghafartu lakum. Me ke sanar da kai kamar Allah ya tsinkaye su? Ya ce musu su aikata abin da suka so, ya yafe musu. Wannan murna ne, bushara ne na Annabi Muhammad. Allah ya ba bayinsa ta wasitan Annabi Muhammad. Wani bushara kuma yana zuwa, amma ta wasitan mala'ika. Shine Allah ke cewa, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Wannan bushara Allah ya yi mana ne da wasitan mala'ika. Wani busharan kuma yana zuwa da wasitan tsakanin, ba sai tsakaninku da Allah. Shine da Allah ke cewa, yana ce ma bayi, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum, ya ku bayina, ba ku tsoro wanga rana ta kiyama. Ba ku bakin ciki. Wannan hali da busharan ga daga duniya, in Allah ya baka shi, haɗu na bashariyanka, duhun bashariyanka, duhun mutuntakanka, sai Allah ya shafe shi da haskensa, sai zatinsa kuma ya shafe shi da zatin Allah. A lokacin nan bai magana sai da Allah, bai ji sai da Allah, bai gani sai da Allah. Wannan wasida ne tsakaninsa da Allah. Farahima Allahu imra'an, Allah ya jin kan mutum. At'ama ta'ama, ya ba da abinci ma talakawa. Ya tausasa magana ga mutane. Ya gusar da jayayya tsakanin mutane. Ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad, aikin da Allah ya fi so, ka ciyar da miskini daga yunwa, wanda yake da bashi ka biya masa, ko ka yaye masa baki, ko ka yaye bakin ciki ga wanda bakin ciki ya same shi. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين.
Hausa Television.